Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Manzo Allah gaba kaɗan sai iga wasu maza an ɗau hannunsu ta baya an ɗaure, an ɗau kusa an kafa a goshinsu nan, an ɗebi ruwan zafi ana watsa musu, yana shiga jikinsu ina farfasa musu fata. Manzo Allah ce, Jibrilu, wannan kuma su waye? Ce, ya annabin Allah, wa'annan su ne wa'anda idan suka shiga cikin gidansu suka tadda matayensu na aure na sunna ba sa zaman lafiya, su zagi mace, su ci mata mutunci, su ce sai ta fita, su ce sai kore ta, su yi mata wulaƙin, su zagi iyayenta, su yi mata kaca-kaca ba tare da haƙƙinta ba, su ne Allah yake musu wannan. To ka ji mazaje masu aure, ba a baka mace don kai mata wulaƙanci ba, ba a baka mace don ka mai da ita baiwa ba, a'a.
Kuna ci gaba da sauraron wannan karatu wanda yake zuwar muku kai tsaye daga bakin Sheikh Ubala Yahaya Ankawa. A ci gaba da saurare lafiya.
An baka abokiyar zama ce. Mun karanta ma'amalan manzan Allah da matansa. Ka duba girmansa na manzan Allah, sai ya ce fa ne ya zo ya tsintsince kayan miyar da kansa, ya wanke, ya gyara musu, ice a miƙa ciki. In sabon kawo ya ce, a ku je ku iyalan ku hidima, ni ma hidima nake musu. Saboda me? Yanzu kai da an ga kana tsince mace sai a ce wallahi ta mallake, tsince yake mata na ce fa ne. To amma in ka koma sunnar manzan Allah, manzan Allah yayi shikenan. In ma abin da ya mulki ne taimu, ba dai annabi yayi ba, na yi koyi da shi. Saboda kyan mu'amala kawai Aisha ta ce, manzan Allah ɗora na aurenka, ice to kawai ɗora ki aure, ta ce wallahi sha'awa nake kawai ka goya ni. Kuma ya ɗauke ta ya ɗora ta. Ga Zaidu bin Harisa ga Anas sun shigo, ya annabin Allah ya ce eh ku tafi ku ƙyale ne sa na aiki ta kai ta can ida ya kai ta ne dawo. Don Allah ba koya mana akai ba, koya mana yayi ai dan mu koyi yaya annabi ya zauna da iyalansa. Sai ya shiga gida fa bai da dirhami ɗaya, amma in ka ga barkwancin da zai da wasa da dariya sai kai mamaki. Kai ko yanzu ka shiga baka da kuɗi baka so ba a yi ma magana, ƙarshe sai faɗa. To kaga ba haka ake rayuwa ba ko? Ana so in ka kwaikwayi rayuwar annabi sai su kansu matan ko baka da shi wallahi ba su damu ba. Amma ka shiga ɓacin rai, kai ma ka zama mace, da an yi magana kai zage-zage, da an yi magana kai kaza, to shine ba a buƙata. Allah ka samu dace. Manzo Allah ya gaba kaɗan sai ga wasu maza an kafe hannayensu, an kafe kafarsu da kusa, sannan an ɗauki wani irin ƙarfe ana caccaka a nan ɗin sai ya rami a da a yi nan. Ice Jibril wa'annan fa, ice wa'annan masu tawaye awo ne, awo na kwano ko na sikeli ko mizani ko na yadi, duk wani awo da ake ce ma awo, ya nabin Allah su ne Allah yake musu wannan. Allah yake musu irin wannan azaba akan ba za su iya biyan waɗanda suka tawaye ba. Wani ma ya lotsa kwanan, wani ya moka ɗashi, wani ya sa hannu ya burtso shi, duk da wasu dabaru na su cuci wannan izogon su cinikayya sai sun mas. Yasa ƴan uwa, in ka san kana wannan duniya a nan ake samunta, a nan ake barinta. Lahira guziri ake mata, a sa kuɗi a bankin Allah a tara shi ne lada. Lada ba da kuɗi ake ɗauka a baya ba, a'a aiki ake a nan duniya aje a kai can. Allah ya kalla yi maka rahama. So da kayan Allah ce ka bari kaki, Allah ce wailul lil mudafifina alladhina idza katalu ala nasi yastawfun. Azaba ta tabbata ga masu awo wanda in sun je awo su cika, su cika, su cika, har ma kai da suka zo awa ka ji koma a cinikin nan haka cuta ta kuke. Wa iza kalu mu awwazanuhum yukhsiruna, amma in suka zo za su aunar, Allah ya ce yukhsiruna, sai su tauye, su tauye ma kai in ka je ka auna kwano 10 sai kwano 9 ne. Can sun ci ko ba a so, nan sun ba a so, yaya can ba daɗi nan ba daɗi. Eh to kaga me fa'idarsa? Bai da fa'ida. Ka cuce ni, mun je gaban Allah, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi haji, ka bi iyaye, ka yi haƙin makota, ka yi karatun Qur'ani, ka yi hadisin Annabi. Na zo na ce Allah ya cuce ni gashi nan, in zo in tsaya dama ran alkiyama ba mutunci, wallahi ba mutunci. To ai kowa so yake tsira. Wallahi Annabi ne ya faɗa ce alkiyama ba mutunci ko kaɗan a cikinta.
Sai wanda ije wa Allah da zuciya salim, tsarkakakkiya, bai cuci kowa ba. Duk wannan aikin da kai na ibada, an kaje gaban Allah, wallahi aka yi layi ana bunka, Allah ya ce biya su, na haramta zalunci kaina, na ce kakkui. Ni ba na yafa zaluncin wani akan wani, ni haƙina Allahu zan yafe, amma ba na yafe haƙin mutum da mutum sai sun warware tsakaninsu. Ka kuɗinsa ka bashi, ba ka da komai, tsirara ma ka je gaban Allah, me za ka bayas? Sai Allah ce da mala'iku auno ladansa ku biya su bashi. In ₦1000 ne, a ɗauko ladanka 1000 a bashi. Yaya an cire ma lada 1000 a aikinka? Ai ka san ta ɓaci. Wannan ma izo sai an gama biyan kowa, sai su zo su yi layi, kuma gashi kuɗin ladan naka ya ƙare. Mala'iku ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji, wasu sun yi layi gashi ba kuɗi. Sai Allah ce a ɗebo zunubinsu kuma a bashi. Thumma ɗarahahu alan nari. Allah ce kun gama ito, ku jefa shi a wuta shi da zunubinsa shikenan. Annabi ce wallahi da ka tsaya da zunubin zalunci na alkiyama, kwara a maida raƙumi tafkeken maciji ƙato, ka zo kusa da shi ka tsaya, yana shafa ka kana shafa shi. Yaya? Eh, ai ka san ko bala'in ba ƙarami ba ne. Haka munin zunubi ike fa a ran alkiyama. Kuma a ran alkiyama zunubi ake gani a galada, ga lada ga zunubi. A nan ne muke cikin hijabi. Da za ka san yadda zunubi ike, ba za ka so ka aikata shi ba. To kaji, Allah ka samu dace. Manzo Allah ya gaba kaɗan, sai ya ga wasu mazaje su kuma an sa allura an tsiro idonsu, wannan an tsiro wannan, an sa sarƙa ana jan idan. Yanzu ka kalli matsayin ido. Sannan ga mala'iku sun ɗaura sarƙa a ƙafarsa, sun sa wando da riga na sirke na wuta, jikinsa i zama wuta, i zama wuta, amma bai mutu ba. Manzo Allah ce Jibril, wannan fa? Sai ce annabin Allah, wannan shine mai cin riba. An san riba ai, duk bashin da ijanyo maka karuwa sunan riba, kowane iri ne. Haka manzon Allah ya ce. Ka san shi manzon Allah wajizal lafzi ma a katharatul ma'anihi, magana ɗaya yake sai ta taro duk duniya a kasa warware ta, sai shi kaɗai zai iya. Sai ce duk bashin da zai janyo maka amfani sunan sariya, in dai ba amfanin lada ba ne. Da Allah ban ₦1,000, in na samu kuɗi zan baka 1,100 da ₦100, wannan ɗarin riba ce. Da Allah ba ni kwano 10 mana, in na karɓo na zan ba kwano 12 zan baka. Kana tsuma za ka ci bi sai ka bani, wannan bin ita ce riba. Da Allah ba ni gero man, wallahi babu gero sai dai dawa. To ba na aran buhu ɗaya mana, nawa za ka siya? 10,000 misali, 10,000. Eh to na siya, ba ni siyarwa zan ban 8,000 sai ka bashi, wannan 2,000 ita ce riba. Duk hanyar da ka bi Allah ya hana ta. Wata ran Annabi Muhammadu alayhi salatu ina Ka'aba a kwance, sai aka ga ya sauri ya miƙe zaune, ya miƙe tsaye, sai aka ga Annabi yana hawaye. Sahabbai suka matso, ya Rasulullahi, ya kake hawa? Yace wallahi zunufin mai riba aka nuna min. Subhanallahi, abun ya munana. Ya ma'aikin Allah, uwata da ubana fansa gare ka, ya aikin yake? Sai ce wallahi yanzu aka nuna zunufin mai cin riba kamar mutum ne a watan azumin Ramadan ya raba 15, ya je gida ya ɗauko uwarsa mahaifiya wacce ta haife shi, izo da ita cikin Ka'aba, ya ɓallake wurin Ka'aba, i shiga da ita, i jima'i da ita, ya ɗauki mani ya goga jikin Ka'aba, ya fito ya ce Allah in na zo kai mun abin da za ka yi. Zaune da uwa guda ɗaya daidai kake ka kashe annabi 60,000. To yaya alga kuma a Ka'aba, kuma ka ɓalla maɗaki, kuma ka shafa min mani, kuma ka ce i abin da zai. Riba ce wannan fa, amma saboda daɗinta ba a kulawa, kawai ci ake. Shi sa wallahi haramun ci, ba ta da kyau. Abun gaskiya guda ɗaya ne tak, daga shi sai ɓata. Allah ka tsare mu. Mu koma kan mata, ban maza haka. Eh to haka ne ko? A bar maza haka, a koma kan mata. Eh to su kuma mata, manzon Allah ya wani shashi na hagu, sai ga wata mace ita ma an kafe kafarta da kusa, an kafe hannunta da kusa, an kafe tsakiyar cikinta da kusa. Mala'iku suna tafaffaɗa mata tsabga ta guduma, ana fesa mata ruwan zafi. Annabi ce Jibril, wannan wata mace ce? Ice wannan ita ce matar da take zagin mijinta, ta ce ka sake ni in kai ɗan halan ne, bar da ƙaddara me zai sa in aure ka.
Ya annabin Allah, ita ce wacce tun daga cikin gidanta za ta tako ta tako sai ta zo har ƙofar gida ta rinka leƙa mazajen da ba nata ba. In ma ta zama ta riƙa, sai ta ce da mai abun siya, wane kawo, tare da babban mutum ne ta ciniki ita da shi a ƙofar gida. Saboda haka ita ce Allah zai mata wannan, sai dai idan ta ji ta tuba, to Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Manzo Allah ya gaba kaɗan sai ga wata mace an kamo harshenta an ɗaure, sannan mala'iku sun ɗora ta kan abun runo, wato irin abun nan na gasa balangu, in an gasa ta nan fas fas, a juya ta fas fas. Annabi ya kawo da kai, Jibril wannan fa ice wannan ita ce matar da mijinta in ya neme ta jima'i sai ta ce ba yanzu ba, ko sai an jima, ko sai ka ban wani kuɗin daban, bayan ya biya sadaki na sunnar manzon Allah. Sai ya biya abun da ya kama da zina, ko ya siyo mata wani abu daban wanda ba ra'ayin kansa ba ne, za ta ce siyo min kaza, to dole sai ya siyo wannan abun. In ba abun ba za ta yarda da shi ba, in bai ba ta kuɗi ba ba za ta yarda da shi ba. Haka za ta kwana ina so ta hana shi, tana fushi da shi ba tare da ya mata wani laifi, bayan ya biya sadaki da waliyansa. Shine Allah yake mata wannan. Sai dai in ta ji ta tuba, to Allah mai gafara ne mai jin kai ne, ta ba shi haƙuri yafe mata. Dan ma'aiki ya ce in kuna tafiya da matarka akan raƙumi, ɗan tozon nan na raƙumi, sai ka ce ke ina sha'awar mai sunna da ke, inda za ta ƙi yin wannan sunnar da kai, a ce ta mutu a gun Allah sai ya ƙona ta shekara 5,000. Kaga dai raƙumin dai jagob jagob ba shi da ƙugu ko? A haka in ka ce dole ta yadda. To saboda haka wajibi ne idan mace ta ji ta ne mijinta wannan illar, to ba fa shi take ba, kanta take wa. Sa ka ce in mace ce ta ɓata ma rai, ka ɓata mata rai, in za ta yi yaji babu yaji, mace ta ɗau zane tun daga gida ta bi gidan babanta, babu a musulunci, ni dai ban taɓa ganin sa ba. Ko kai kuma in ka gani, kai babu shi. Yaji dai akwai yaji a ɗaki, a ɗaki manzon Allah ya ce ai idan ya bata miki rai, ki ɓata rai, kina ina shigowa ki sha kunu, dama da ya kalli fuskarki ya san akwai matsala. In kina so ki sanar da shi, doki buta da kafa kawo doki ta. Eh, Allah ka san haka suke yi ai, ko ta doki murfin kwano, wai da kai take ai kai ne. To kaga ta sanar da kai dama kai ne. In wayayye ne kai, ka ce to me aka miki, ta ce a me ma ba kai ba, to sai ka lallaba ta da wa'azi da komai ka shawo kanta. Annabi ya ce in yi baki haƙuri to ki hakura, in yajin shimfiɗa ne kuma ki kalli can, in yi kwanta yi juyo nan ki kalli can ki kudindine, kar ki kula shi. Amma da ya zo ya ce ki haƙuri, ke me yasa ki haka, da ya miki magana ɗaya biyu uku, annabi ce to sauko bi shi, in kin bi shi ni annabi Muhammad ne kika bi, shikenan sai ki bi manzon Allah. Ki sauka da kan wannan, karki yadda a kwana kuma ina fushi da ke. In kika kwana ina fushi da ke kuma abun ya reshe ya juye, mala'iku za su yi ta tsine miki har zuwa wayewar gari. Shi sa idan ya baki haƙuri, manzo Allah ce sauka ki bi shi, shikenan magana ta kare. Manzo Allah yayi gaba kaɗan sai ga wata mace an juyar da kanta kamar kan kare, ƙirjinta kamar ƙirjin doki, bayan ta can kamar ƙarshen kura, ana janta da sarƙa amma kaɗa ta nan a fusga ta nan. Jibril wannan fa ce wannan ita ce matar da in mijinta baya nan za ta yi sata fita unguwa, ta shiga gidan makota ko gidan iyayenta ko gidan yan uwanta ko gidan ƙawayenta, ko ice ba za ki ba, ta ce sai na je, kuma ta fita ta fita, ko ta sata unguwa ko ta yi magatsin sai ta je. Bayan manzo Allah ce idan nan gidan babanki ne, wannan gidan, nan gidan kakarki wacce ta haifi uban ko uwa, kika ce da mijinki zan je gidan babana, kika zo nan gidan, kina fitowa sai ga kakanki a nan, haramun ne ki tsallaka ki je can. Kin yi ƙuru na ƙarshe daga nan ki ce ina gajiya, alhamdulillah, zo mu gaisa, wallahi mijina bai ce ba, can kawai na tambaye shi, in na zo nan haram ne, akwai mala'iku suna gadi na, baba ka haƙuri, in na tambaye kai ma zan zo, ki tafi, kin ba Allah kin bi manzon Allah. To yanzu ba haka ba ne, mace in ta tafi unguwa gida ɗaya ta je gida biyar, ba ma ta kawo wani addini, ita ba ruwanta da wannan. To wajibi ne mace ta tsaya ta gyara alaƙarta da Allah, alaƙarta da manzon Allah, alaƙarta da mijinta. Allah ba hakan nan ibarku ba, ku mata na nan duniya in kun shiga aljanna, wallahi annabi ya ce matar duniya wacce ta bi Allah, ta bi manzon Allah, ta bi alƙur'ani, Ta bi mijinta, manzo Allah ce wallahi ta mata aljanna daraja a gun Allah, kuma ta mata aljanna kyau. Ke ta nan da yake rena kanki a gun Allah gol ike mai da ki. Gidan da za a baki ya kai Kano. Wai ƙarami ne ma kenan. Eh, to ai ka san abun ne, kun bai kunu ne. Allah ba magana, kun kawai zai ce sai a baki shikenan. Dama tana na aji. Dan manzo Allah ce in duk duniya kowa ba kafiri an bashi aljanna, wallahi aljanna kamar ba a shige ta ba. Sai Allah ya kago maza da mata sannan a cikin aljanna. Ba wai rashin inda za a sa ku ba ne Allah ce za a'a, ya ce sai ka bi shi ne, sai ka bi shi zai bi ka. In baka ba Allah ba ya ce ni ma ba zan bi ka ba, kana bawa na. Shi sa kawai riƙe wani mataki ce ba a sa ni ba a hana ni, kangararre ne kawai, haka Allah ya ce dama. Shi a kangare ike. Yanzu kai na ce ma kangararre na cuce ka, to ai wai kai baka ji magana kowa ko? Shi ko Allah ba a sa shi ba a hana shi, a kangare yake, sai dai ya sa ka ya hana ka, in ka kika ci duka. To ba haka ba ne. Eh, ai haka ne, ai siffarsa kenan shi, ai wannan siffa Allahu ce dama. To a taƙaice dai ita ma mu bar shi haka, abin yana da yawa. Allah ka sa mu dace. Duk wani laifi da aka faɗa ƙofarsa ta tuba a buɗe take. Duk wanda ya aikata wani laifi daga cikin abin da aka faɗa, Allah ina marhaba da bawansa da iji tsoronsa, iji shakkarsa, ya karkato akan zai tuba a gun Allah. Allah yana karɓar tuban bawa ko ɗarsawa kai kace kai ya kamata in tuba ga Allah, wallahi kan ka tuban Allah yake karɓar tubanka. Shine ka'ida ta Allah. Abin da ake son da tuba kawai nadama, abin da ya fice ya fice, Allah ba zan ƙare ma irinsa ba, sai ka ci gaba kuma shikenan magana ta ƙare. Istighfari ɗaya ake tak, ba ma zama za ka yi ta a'a, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Shikenan in kai wannan zunubin shekara 800 Allah zai ɗauke ma. Shekara ka nawa a duniya? Baka daɗe ba. Allah ya gafarta ma. Ka san istighfari manzo Allah ya ce yana cin zunubi kamar inda da za a haɗa yaye yaye ko kirare a cinna ma wuta itafi mamma gaba ɗaya, haka zunubi aka istighfari ike share zunubin mutum ya mai da kai tamkar yau ba baka tafiye ka, baka da zunubi sai wani sabo. Isa manzo Allah kullum ike cewa a yi ƙoƙari a tuba, kullum abin da manzon Allah yake faɗa kenan. To wannan a sama ta bakwai aka yi wannan. To lokaci yayi ko? Eh? Nawa ta yi? Sai gari ya waye. To ƙara za a yi ko? To a ɗan ƙara ɗin. An je sama ta bakwai. Daga sama ta bakwai Annabi alaihi salatu wassalam suka shige da Jibrilu. Sama ta bakwai abin da ke samanta ba sunansa sama ba, sunansa hijabi. Sama a samawatin ɗibaƙa, sammai guda bakwai ne, wata kan wata, wata kan wata, wata kan wata. Abin da ya tsallake saman bakwai sunansa hijabi. Ka daina ganin sama ko ba sama sunanta ba, an koma kan hijabai. Manzo Allah suna hawa nan sai ga wani irin gida zai kai duniya 70, fitilinsa ɗuma-ɗuma, kowace fitila ɗaya za ta kai girman dala 100 misali. Dutsen Uhudu manzan Allah ya siffata guda 40. Dutsen Uhudu ɗaya ko ya kai dala 100, an fito da tun da ƙasa zuwa sama. Da hasken Annabi ce Jibrilu nan muka zo, ce aya annabin Allah, ai nan sama ta bakwai ne, wannan Baitul Ma'mur ne kawai, ba a fara tafiya ba ai. Eh, ka ji tafiyar shekara 3,500 ba a fara tafiya ba. Ai fada za a je, ka san ko tafiya tana gaba. Wannan ta sa manzo Allah ce Jibrilu wancan mala'iku ne suke dawafi, ce mala'iku ne suke kewaya shi. Ana zuwa ya ce ba annabin da ya taba zuwa, amma kai za ka iya zuwa. Manzo Allah itashi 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 ije ya kewaya so ɗaya sai ya fita haka. Ice da mala'ika kai zo man, kun daɗe kuna kewa wannan ɗakin? Suka ce ƙwarai, tun kan Allah ya ƙago Adam da shekara 200,000 muke ziyartar wannan ɗakin, sannan duniya da abun da ke cikinta ma babu shi. Kullum mala'iku nawa ne kuke ɗawafi? Suka ce kullum mala'ika miliyan 1 ne, dubu so dubu, wata ruwaya dubu so 70,000. Amma saboda yawan mu mala'iku ga sunan miliyan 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 miliyan, ba a fara ma ɗawafi mu har zuwa alƙiyama saboda yawan mala'ikun Allah.
Manzo Allah ya dagun Jibrilu, suka ci gaba da tafiya, suka hau kan wata irin ciyawa koriya, tana sama tana ƙasa. Manzan Allah ya ce ƙafata idan sawu yana nutsewa a cikin ciyawa, tana ɗaga ni sama da ƙasa kamar sufurin. Muna tafiya, da aka yi tafiya aka yi tafiyar, manzo Allah ce sai na hango wani farin abu mai kyau kamar irin wannan kwan haka, fari kyakkyawa. Mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam sai ya kwana da annabi. Manzo Allah ce, a Jibrilu, wannan hanya ta fi daɗi, kana kallon ciyawa ana taka ta tana sama tana ƙasa da mutum. Sai ce annabin Allah, nan gun ba abi. Ce me yasa ba abi? Ce nan mustawan ne a gun, inda i daidai tsakanin sama da ƙasa. Wannan zanen da ka gani na fari, duk wannan ibinin ko mala'ika ko annabi in ya ɓata har abada ya ɓata kenan. Kisa Allah ya zana wannan zanen, shi ya zana ya sanar da mu ba abun nan. Sai ce to Jibrilu, ina so in na koma duniya duk abun da na gani na kudura Allah in bai al'umma na labari da shi don su ƙara jin tsoron Allah, su kusanci Allah da neman rahamarsa. Kana ganin na je gun ya annabin Allah? Ba zan ce ka je ba, ba zan ce kar ka je ba, amma fa ba abun nan wajen ka gan shi nan. Wannan wajen duk abun da ibuna in ya bata ya bata kenan. Manzo Allah sai ce Jibrilu, shawara zaka bani in je ko kar in je? Ce ya annabin Allah, wallahi ba zan ce ka je ba, ba zan ce kar ka je ba, amma ba abun nan fa, nan gun hadari ne. Eh, da wayo yake ba da amsa ko? Eh, sai manzo Allah ce Jibrilu, ba in je in gano maka menene yake a gun? Ice to annabin Allah. Jibrilu ko ba gu ɗaya kawai iga ya za a yi da annabi da mustawan. Manzo Allah ita ina tafiya, Jibril in shiru idun kule jikinsa kawai, shi dai ba zai ce ai ba, shi ko ba zai ce kar ai ba. Annabi da ita fi sai ga gun yana faɗi yana faɗi, hasken yana ƙaruwa yana ƙaruwa. Annabi da ije daidai gun ina sa ƙafarsa sai aka yi sama da manzan Allah, aka zuƙe shi ƙasa, sai gun ya shafe ba farin gaba ɗaya. Jibril ishiru sakan 4 ko 3 sai ga annabi Muhammadu ya fito sabo fil ya fari tas. Amin. Sai fuskanto Jibril ya tau. Jibril ita shi, ya annabin Allah, ya ce Jibrilu, ka shiga mustawan? Ice na shiga mustawan. Jibril, ka san me a gun? Ice wallahi wa alamu. Ice to na je na gani. Ka san ya hayyu ya qayyumu? Ice to shine a gun. Ice Jibrilu, na je na ga iko, na ga mulki, na ga isa, na ga fada, na ga abun da ido baya kawo shi, hankali, tunani, nutsuwa, iyakancewa ba zai taba kawowa ba. Ya annabin Allah, siffata mun dan in sani ya ka ganshi. Ice kai Jibrilu, inda gun nan ike haka ike kawai aban maganar. Eh, ba za a gano ya ike ba. To za a gano ya hayu ya mu ne? Ba zai gano ta daɗi ba. Allah ka samu dace. Manzo Allah ya dawo suka gangaro sai ga su a Sidratul Muntaha, daga nan ga Jannatul Ma'awa. Suna tafiya, Jibrilu da ya ga an hawo nan gun sai ya saki gwalagwalan fuka-fukansa, ganyenta na azurfa, icenta na dinariya, ‘'ya'yan na zabar jadi, kowane ɗa guda ɗaya kamar tulun mutanen Banu Hijir, su ne mutanen Annabi Salihu ɗan Kanuka, ɗuma-ɗuma kamar tulun mu goma goma misali, haka magare take, ai ‘'ya'yan ne. Ganyen kuma aka ce kamar faɗin kunnen giwa, wata ruwaya faɗin Maka, wata ruwaya faɗin Ka'aba. Jibril ya hauka yana tafiya, ga manzan Allah a gaba yana tafiya, sai aka ji ya canza tafiya takas takas takas. Ƙarar jikin Jibrilu tana taɓa gwalagwalan jikin ganyen. Da aka je kusa da tsakiya, ya ce ya annabin Allah, nan ne ɗaki na, in ka gabana nan Allahu ne ya aike ni. Sai ce gaskiya ne Jibril, nan ne ɗakin ka? Ice tsakiyar ta a nan nake zaune, ai in ka gabana nan Allah ne ya aiko ni kamar yanzu, zo ka ga ɗakin na. Sai je ya taka haka ta hankace, annabi ije fa ganin sa, yake cewa Abubakar, yanda na ga girmanta za ka ɗau duniya 70 ka zira ciki ta ɓata ma ba za a ganta ba. To annabi ya ce kamar a nome duniya ne, ka ɗauki ƙwayar alkama ka ajiye tsakiyar duniya, ka ce da wani kai ya duniya ta ninka alkaman nan, an mai hankali ne zai ce ban sani ba. To haka zai maka ko jefo ma magana shi ma zai yi. To ka nome duniya ka ce alkama yaya ƙwaya ɗaya, ya duniya ta ninka alkama, me zai ce ma? Ai ba amsa. To haka manzo Allah ya siffata. Da ya rufe ta suka ci gaba da tafiya, manzon Allah yana gaba, Jibril cakas cakas kan gwalagwalai ina tafiya dif, sai Jibril ya tsaya. An zo inda iliminsa ya tsaya. Sai Manzon Allah ce ya khalili ya habibi ya Jibrilu, ya ka tsaya nan ka bar ni a nan. Sai ce ya nabiyillah wa ma minna illa wa lahu maqamun ma'lumun. Ya annabin Allah, wallahi babu daga cikin mu, ai wannan ayar na kama ita ya annabin Allah, mu mala'iku akan mu take magana, babu daga wani mala'ika cikin mu sai akwai bigirensa tsayayye, martabarsa iyanan ta tsaya. Law tajawaza maqamahu la hataraka bin nuri, da zai tsallake nan inda Allah ishata ma sai ya ƙone da hasken mala'ikun da suke gun. Manzon Allah sai haka da hannunsa ya ɗora kan fuskarsa. Jibril ce ya annabin Allah, kaffaran kai ɓaci, kakkai bakin ciki, ubangijin da ya aike ni duniya na keto na kawo ka nan, shi zai aiko a kai ka inda yake buƙata a kai ka. Sai ya ce Jibrilu, a ƙadari na gun Allah na ƙara ma daraja, zo nan inda nake. Annabi Muhammadu, Allah a Ƙur'ani ya ce wa ɗi'ullaha, haka Allah ya ce abu Allah abu annabi. Can an ba Allah, to saura manzan Allah. Ka san in ka ɗauke ɗaya daga cikin wannan wawun adafin magana ta lalace. Dole a haɗe suke kaf da kaf. Duk inda ka bi Allah haka za ka yi manzan Allah. Abu ɗaya ne ba za a yi manzan Allah ba, sujada. Duk wata biyayya da ka san za ka yi Allah, za ka yi annabi ita. Abin da ba za ka yi ba sujada kawai, shi ma ita yake wa Allah. Amma in ka cire ta, duk wani matsayi da za ka gaya ma ko baka taɓa saninsa ba, gaya ma matsayinsa ne, dama baka zo kai ba ne. Haka manzan Allah yake. Jibrilu ya hango ƙonewa, ya hango daraja annabi. In yi zo can mala'iku za su ƙona shi, amma ba ga annaba sai ga ya za a yi. Kuma ya gani a jikin lauhul mahfuz bin Allah bin manzan Allah bin manzan Allah bin Allah ne. To Jibril bai taɓe wa Allah sako ba. To amma annabi ya ce a kaza na gun Allah na ƙara ma daraja, zo nan. Jibril gyara zamansa akan Sidratul Muntaha, ya riƙe fuka-fukansa kawai sai tau ga manzan Allah ya tsaye cak. Mala'ikun da suke ƙona mala'iku, shi Jibrilin ya san su, kuma ɗaukace shi ma da wani zai girma nan ƙona shi zai, shi ma Jibrilin da ya taho suka zaro abun wal wal wal. Jibrilu ka gani ji ina annabi Muhammadu gashi nan, shi ya ce in keto in zo, iketa su ishige izo gun annabi ya kaci, ah ya annabin Allah, ashe nan gun haka yake? Bai taɓa sanin haka gun ike ba sai a zamanin manzan Allah aka nuna man madadi yanda ake yin sa. Suka kuma tafiya, ya ce ya annabin Allah, inda ba za ka gun kaliki ne, makaluki bai isa ije ba. Wannan towar da kai da ni fa ba matsayina ba ne, darajar ka ce ta kani na in ta hata can. To Jibrilin ƙyale kake na ce yawwa ya annabin Allah, ai mun afuwa a banna a nan. To haka ike so. Ice to na baka a nan. Sai ce amma an ka banna a nan, wannan hijabin mai haɗari da kasa na tsallako shi, wa zai mai da ni? Sai manzo Allah ya ce Jibrilu je ka akan ido na ina kallon su. Wallahi da Jibrilu ya to mala'ikun haka suka ba su iya ida haɗa idon su da na manzon Allah ba. Sun kuyi da kai ƙasa suka, duk mala'ikun da suke haka suka yi. Jibrilu izo keta ya shige, sai da ije can ya haka da fuka-fukai, annabi ya ma haka, sannan annabi ya juya, sannan su kuma suka juya. Ka ji matsayin ai ka san mutane ne suke iya rintsa ido su gaya janibin manzon Allah magana. Su mala'iku sun san kowaye annabi, su sun san darajarsa, ai sun san girmansa a sama, wanda babu saman da ba a sa sunansa ba. Mala'iku sun sani shi ba Allah ba ne, amma duk tsarin mulkin Allah ya saka shi a ciki. Sai wasa da wannan abun ba za su yi ba. Shi sa su suka fi mu sanin girmansa da martabarsa da darajarsa. Duk abin da ka faɗa kan annabi su a gunsu ma wallahi baka kai ba. Mutum ne kawai zai hango ma annabi bai kai wannan abun ba. Mutum ne kawai ike da wannan karambanin. Shi kuma tuntube ne, tuntube ne. In mutum ya tuntube shi kenan, komai ka yi tuntube a kansa ka sha, amma bar da manzon Allah. Shi in shi Allah bai masa iyaka ba na so, bai ma iyaka na salati ba, bai ma iyaka na biya komai, Allah ya mageji ya ma iyaka bar da manzon Allah. Sallah sai aka ce guda biyar za ka yi, in kai ta yau shi kenan. Da kai in sha'i duk abin da ka je kai ka gama sallarka, ba za ka kuma wata ba. In kai kayi wata ra'ayinka ne kai nafila. Haji in kai so ɗaya a rayuwarka shi kenan, in kai wani nafila ne. Zakka sai shekara, kuma sai kana da kuɗi, sai lissafi ya kai. Yau idan ka samu naira miliyan 1, kai miliyan 10 yau ka same ta, kai miliyan 1000 yau ka same ta, ba za ka taɓa zakata ba sai ta shekara. Ka ji ka'ida ta Allah.
Ba za ka ce ai miliyan 1000 ne, ina da biliyan 1, dole in zakka. A'a, aka ce kar ka taba sai ta shekara. In ta shekara sai ka ba da zakka, ka zakkace ta. Washe gari sai ka samu miliyan 1000 so 10 ba zakka, sai sun kuma shekara. To bar da ƙaunar Annabi Muhammadu, shi ba iyaka, salatin Annabi ba iyaka. Dare ka iya yi, safiya, yamma, kana zaune, kana tafiya, kana kwance, a kowane hali ka yi salatin manzon Allah. Shehu suka yi raji ice kai ko a ban daki kake ka riki buta ka shiga, ka ji an ce Annabi Muhammad ce ne sallallahu alaihi wasallama, ice yi masa salati za ka samu wannan ladan, shi kaɗai ne ake masa wannan. Ka san ko yaya? To su mala'iku su suka fi mu sanin Annabi, shi sa suka fi mu sanin girmansa da martabarsa. Allah ya ƙara mana ƙaunar ma'aiki. To wannan tasa a taƙaice mala'ika Jibrilu alaihi salatu idanan ya tsaya, manzon Allah ya gaba, sai ga mala'iku guda huɗu shimfiɗa guda ɗaya, suka ce Allahu ya ce ka hau nan. Manzon Allah ya idaidaita, mala'ikun nan suka tafi da shi hijabi 50,000, 70,000, 50,000, 70,000, 50,000, 70,000, 50,000, 70,000. Suka kai shi wani hijabi baki wulik, ba shiga ba fita, gun yayi shiru. Suka dawo, Annabi iga ba kowa a gun sai duhun hijabi kawai. Mai manzan Allah ya sai sun kuya ƙasa, ya ajiye goshinsa ƙasa, ya ce ya giyafal mustagisin wa ya ilahil alamin wa ya rabbul arshil azim, ni bawanka ne ya Ubangiji, ko me a nan ina so ka nuna shi in magana da shi. Sai ji a cikin hijabu an ce ya Muhammadu ya Ahmad ilayya aqbil. Manzon Allah ya fuskanta, sai ga san kacecen mala'ika ya fito. Sai manzon Allah ya ma haka da hannu suka gaisa. Sai ce sa'altuka billahi lillahi ilallahi, zan tambaye ka dan Allah ka ga dan girman Allah. Ya ce tambaye ni. Ice a mala'ikun Allah waye kai? Ice ni ne mala'ika Mika'il. Ce to kai ne Mikala ko? Na ganka a Qur'ani. Ce gaskiya ne, ni ne. Me aikin ka? Ice Allah ya kira na Mika'il saboda ni ne abun awar ruwansa. Ice to me yasa Allah ya kiranka da suna Mika'ilu? Yace da Jibrilu Jibrilu, yace da Israfilu Israfilu, yace da Azra'ilu Azra'ilu, yace da Maluku Maluku, yace da Zurwanu Zurwanu, yace da Raqibu Raqibu, yace da Atidu Atidu, yace da Munkarun Munkarun, wa Nakirun wa Nakirun. Na ga ku mala'ikun nan ku 10 ne daidai, kullum kuna cikin bani Adam, kullum kuna cikin 'ya'yan bayi, kullum dare da rana, safiya da yamma kuna kewan bayan Allah. Nake so in san aikin ku, in na koma duniya in ga al'umma ta aikin ku don su kiyaye da ku. To mu ɗauki nasa shi kaɗai. Allah ya kiransa Mika'il, ice ni ne abin awon ruwan Allah, duk ruwan da sama za ta yi tun farko har zuwa ƙarshe, ya annabin Allah ni nake da izinin Allah. Daga nan kake ruwa? Ce a'a, inda muke ɗaukar ruwan mu kai daga saman zuwa duniya mil 12 ne. Ya kake kai ruwa? Sai iyage hijabin haka, sai Annabi ga farin ruwa, baƙin ruwa, jan ruwa, koren ruwa, mai ƙanƙara, naskarke, tafasasshe, ga sunan duk ruwaye ne. Sai ce wannan su ne ruwan, akwai na azaba akwai na rahama. Manzo Allah yake cewa Aliyu, wallahi wata kankara da na gani da za ta ballo ta faɗo duniya, a duniya ba gunda zai ɗauke ta, taiwa duniya yawa. Kankara ce kuma daga ciki ake ɗan mangasowa a jefo mana tas duniya ta tarwatse mu fita a guje. Allah, haka aka muke ko? Haka ake in aka yi ruwa da kankara. Yanzu ne aka daina. Da can shekara 25 baya zuwa 30 in ana ruwan kankara hankali tashi yake, manya-manya ne, ka ji kan soran ka kai kanka ka san ya ɗau ɗumi, tas tas tas, sai ka ji ana kun shiga ɗaki. Ya gani? To yanzu ne duk Allah ya kalle mu ya ɗan sauka, aka sauƙaƙa mana. To haka mala'ika Mika'ilu alayhi salatu wassalam ike gaya manzo Allah, sai ce da kake kai ruwa? Sai ce to wannan ruwan ne, wannan girgije, wannan mizani, wannan sikeli, wannan kuma rariya ce. Ma'aiki ce to a Mika'il me ka rariya a cikin ruwa? Ice kowane ruwa kamar girman raƙumi Allahu ice mu jeho shi duniya, amma dan ya zama rahama ga bayan Allah, Allah ya ba mu wannan rariya mu tankaɗe zama zaga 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 akan bayan Allah. In na azaba ne sai a cire, lokaci kankane Allah ya mutane raga raga yadda yake so. Ice haka ne. Ice to Mika'ilu, A wannan ruwa nakan ji tsawa ruguhu sama ta ɗauka an ga walƙiya wal, me ike janyo wannan? Sai ce annabin Allah, an mun auna ruwan nan da yake kowace ƙasa ta duniya in nan an ba su sun gama samun amfani sai a juya can, in sun gama sai a juya can, har a kewaye wannan ƙasar. Kowace ƙasa haka Allah yake, ba ma sakan ɗaya wanda ba ma ruwa a duniya. In can an dare muku to ku sani wata ƙasa tana can Allah ya mata ruwan, ko an gama da ku ne. Ku gama tsince kayan amfanin gonarku da sauransu, in shekara ta da a dawo muku da wannan ruwan irin naku. In zai jinkiri ku yi Allah haka, shi kuma Allah ya haka ya zubo da shi. Dama haka ake, da kun ga jinkirin damuna addu'a ake, kana ɗaga hannu haka shi kuma Allah sai ya zubo ma haka, shikenan sai a haɗe. Mika'il ike gaya manzan Allah alayhi salatu wassalam, ice saboda haka idan mun ɗauki wannan ruwan mun ɗora shi a mizani yayi daidai, sikeli yayi, sai mu ɗora shi akan girgije, girgijen mu ɗora shi akan iska, iska mu ɗora ta akan wannan rariya da ka gani, sai ruwan ya tafi shu inda Allah yake so a yi ruwan. In iska za ta yi rugun da ruwa, sai mala'ika ya ce ke nan zaki. Wannan ƙarar da ka ji ita ce wannan tsawon, shine maganar mu mala'iku, ta rahama ce ba ta azaba ba. Ice haka ne. Kuma ya annabin Allah, an ka kula kan ka ji tsawon sai ka ga walƙiyar. Walƙiya haƙorin bakinmu ne, in za mu maganar haƙorinmu wal sai ya fito, sai mu jefo maganar. Sai manzo Allah ce to in tsawar ta kai tsawa, wani ƙarfe yakan faɗo daga sama, duk abin da ya doka ilalata, ice yawon bakinmu ne mu mala'iku. Garin magana in yawon isullo duniya sai i juye ya zama bakin ƙarfe, da yake mu mala'iku wanda bakin ƙarfe ne, wanda azurfa, wanda tagulla, wanda dinariya, wanda gol, ba irin jikinmu ba irin na 'ya'yan adam ba ne. Su duk da karafuna Allah ya kagi mala'ikunsa. Amma ko mala'ikun nan suna sarrafa duk abin da baka da tan sarrafa, suna sarrafa shi. Illa dai ba sa ci ba sa sha, su ba mata ba ne, su ba maza ba ne, su ba samu kilin ba ne. Kaji tsarinsu su mala'ikun Allah. Illa an tambaye manzan Allah, an ce ba sa cin komai, ce ba sa ci. Da na ce muku ba sa ci, ba sa ci irin namu. Abincinsu subhanallahi, abincin shan su la ilaha illallah. To kaji abincin mala'iku su rinka subhanallah, shine abincinsu. In za su sha ruwa su rinka la ilaha illallah, shine shan ruwansu. Shi sa manzo Allah ce nan gaba abincin mutane abincin mala'iku. Dan nan gaba sama za ta daina ruwa, ƙasa ta zuƙe na kanta, bishiyoyi su bushe, mutane su ga matsala, ko gina a koma shan ruwansu. Kwata ungo ku dama ba za ka ga ruwa ba, ka je ka zuƙe shi da kanka. Wallahi kuwa, ka san ko ai bala'i ya zo. Allah kai ya kai mu wannan lokacin. Allah kai mana rahama. Nan gaba manzan Allah ya faɗa alamomin tashin alkiyama kenan. Manzan Allah ya faɗi wannan manya-manyan alamomi mai wannan ma'aike magana kansu. To a taƙaice mala'ika Mika'ilu yana gaya manzan Allah tsarin yadda ike ruwa. A nan suka yi bankwana da annabi alaihi salatu wassalam. Manzan Allah sai ya ji ƙara a gabansa, ina juya sai ga shimfiɗa ita kaɗai tana zuwa ta baje, ta ce arka alayya ya Ahmad, hau kaina ya Ahmad. Manzan Allah ya hau ya daidaita, ta ɗaga da shi ba inda ta tsaya sai zuwa hijabin wahadaniya, hijabin kaɗaita Allah subhanahu wata'ala inda ya tsarkake kansa da kansa. A nan hijabin ne manzo Allah ce na ga iko, na ga mulki, na ga isa, na ga fada, na ga irin sifofin Allah wanda duk duniya duk irin ilimin ka baka sai gano Allah ba. A baka isa ba, akwai saura. Ce Ubangiji a siffarsa ba shi da gabani, a ce ga gaban Allah, ba shi da baya, ba shi da dama, ba hagu, ba kai, ba kafa, ba tsakiya. Kuma da shi ana taba shi a ji shi, maujudun qabla khalqihi, saman mai da tun ba halittarsa dama shi Allah wa kai ki, shine ka'idarsa. Amma duk inda kake tunanin ka siffato shi ba haka yake ba. Manzo Allah ce shi ba hayaki ba ne, shi ba haske ba ne, shi ba ruwa ba ne, shi ba iska ba ne, yananinsa ba wanda zai iya gane ga yanda yake. Ice sannan shi ba mace ba ne, shi ba namiji ba ne, shi ba samu shikilin ba ne. Sannan Allah subhanahu wataala baya ci, baya sha, baya jin yunwa, baya jin kishirwa, baya jin zafin wuta, baya jin daɗin aljanna. Ka ji sifofin Allah, kaga ya bambanta da kai ko anan. Shi sa idan wani ya fito ya ce yana da siffa Allah, sai ya ce ƙarya kake. In ya ce wallahi, a ce zo mu je gidan buredi mu auna ka. Wallahi ko a buɗe ya shiga kai kallon abin da zaka gani, sakan 10 ya mutu. Kaga shi sa shi Allah daban ike.
Shi bawan Allah, in Allah iya yarda da kai, ka yarda da shi, kawai ka gode masa, ka ji gaba da mai ibada har ka je ranar da zaka ga Allah din. Amma a nan duniya a shari'a an kori magana, babu ita. Ka ji irin sifofin Allah. Sannan ce a siffa kuma wacce ibamu munan sai korewa kansa matsayinsa na Allahu, ice ba shi da wani wanda zai gaya masa i kaza ko ibar kaza. Shi sa sai kore, ice bai riki siffa uwa ba, shi ba shi da uba, ba shi da mace, ba shi da ɗa, ba kaka, ba kaka, ba kaka, ba kaka, ba ɗan uwa, ba mataimaki, ba waziri, ba na'ibi, ba na gaba, ba na baya, ba irinsa, ba kwacin kwacinsa. Sannan ce bai da abokin tarayya, shi kaɗai ne ƙwallon ƙwaltallin tal irinsa. Duk wanda zai zo ice ga irin Allah, ka ce ƙarya iki, babu shi. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne mai irin wannan siffar, bai da abokin tarayya. Sannan a siffarsa ta ƙarshe yake cewa shi ne Allah subhanahu wa ta'ala, saboda gwaninta hikimarsa, ice da mala'iku shi ba shi ya ƙirƙiro kansa da kansa ba, shi ko ba ƙirƙiro shi aka yi ba, kawai haka iki. Haka za ka taso ka tara ana Allahu Allahu, kuma ka bari ana Allahu Allahu. To in ka fito ka ce kai ne kaza, shi yana nan baya mutuwa, alhayyu ne alƙayyimu, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu. Shine siffa Allah. Shi ya ƙago ka ice zai kashe ka, duk matsayinka, duk girmanka, Allah ya ce sai an tona nan ƙasa an saka ka nan, sai an turbuɗa ka a ciki. To a wannan siffa ta me? Ta wahadaniya. Manzan Allah isiffata Allah, isiffata Allah, kuma siffata Allah. Sahabbai da ina gaya musu kace to ya Rasulullah, ba za mu san Allah ba. Yace ku san ni in nuna muku inda siffofin Allah suke. Suka ce ya ma'aikin Allah, ai mun so ka, mun bi ka. Ice kalli sama. Suka kallata, kun ga saman nan? Eh. Kun ga tudu? A. Kun ga kwari? A. Ta lotsa ta karkace? A'a. Kun ga matokari? A'a. Shi ya tsaye da ita, ku gano shi ta haka, amma ba ku gano ta ku gan shi ya gan ku a haka ba. Ka ga halittarsa, ka girmama shi kawai, haka Allah yake so. Yanzu kalli saman nan, kalli mutanen nan, a ce ga wani wanda ya kago kowa, ya yi zuciya daban-daban, kama daban-daban, dangi daban-daban, gida daban-daban. Kai wanda Allah zai wannan? Kuma ya ce asalin ku Adam da Hawwa abi ne rak ya kaga, duk wanda ka gani ta jikinsa suka fita. Amma ya sanya ku ƙabilu ƙabilu, iri iri, yare yare, ƙasa ƙasa, gida gida, kama daban-daban. Allah saboda gwaninta da hikima haka yi. Kuma ce in ya tashe ku na alkiyama duk sai mai da ku kama ɗaya, amma sai alkiyama, sai ma aljanna imai da ku siffa iri ɗaya gaba ɗaya, kowa balarabe ne kyakkyawa, haka Allah zai mai da kai. Amma a nan duniya Allah sai bambanta. Allah ka samu dace. To wannan siffa Allahu kenan a hijabun wahadaniya. Manzo Allah ya ce da muka fita daga nan sai ga wata shimfiɗa warwar ta baje, arka alayya ya Ahmad, hau kaina ya Ahmad. Annabi ce na hau na daidaita, ta ɗaga da ni ba inda ta tsaya sai zuwa hijabun samdaniya. Allahu samad, sarkin da ike mawadaci, baya buƙatar komai a gun kowa, kowa ina buƙatuwa zuwa gare shi. Shi Allah ya ce in duk duniya ta bauta ma, a ce ba kafiri bai karu ba. In duk duniya ba mai imani, Allah bai ragu ba. In duk duniya kowa ba shi kyautarsa, inda taskarsa take haka take. Manzo Allah ce idan duniya ta yi layi, ka ce Allah ba ni duniya, ya ce na baka. Allah ni Kano za ka ma, ce na baka. Din sai ya tara ku sai ce kun fai ko ne ta zamo a kanku. Manzo Allah ce wallahi bai ragu ba, kamar ka haɗe ruwan duniya ne, ka ɗauki ƙwaya allura, ka ce da wani mai ganin ƙurilla, kalli mu, je ka bakin teku ka kallata, zan tsoma alluran nan daga nan ka gano mu in na janye za ta ja. Ka san ko yaya? Ko kwana shan ruwa ka cika da ruwa, ka tsoma allura ka janye, duk ƙurillinsa bai sai ga jan wannan ruwan ba. Amin. To haka taska Allah take, ba ta raguwa in ya bada abu, saboda gwaninta ta Allah da girma na Allahu. Wannan siffa tasa ta as-samadu, Allahu ice duk wani mai buƙata, ko annabi ko mala'ika ko sauran mutane ko aljanu ko ma menene, duk wata buƙata Allah ce ni nake biyan ta, tana wajena. Ni nake ganin zan azurta wannan, in talauta wannan, in ɗaukaka wannan, ƙasƙantar da wannan, in haskaka wannan, in duhuntar da wannan, wannan in ba cuta, wannan in ba shi lafiya, in kashe wannan yanzu, in bar wannan yanzu. Allah ce duk ni nake wannan rabon, in bar da ni ba mai wannan. Eh, ba mai wannan sai Allah shi kadai.
Shine Allahu Samadu. Na taɓa faɗar wata kissa. Annabi Suleiman ɗan Annabi Dawuda alaihi salatu wasalam, ko alaihimu salatu wasalam, da da uba ba. Saboda haka wata rana bayan Jibril ya zo da wahayi, sai yake magana shi Annabi Suleiman da Jibril ke ce kai, ai Annabi Suleiman, Allah ya baka mulki, ciyarwa da shayarwa tana hannun Allah, shi yasa i baka mulki, i baka abun da zaka. Sai ce eh, haka ne Jibrilu, ko ni da Allahu zai ƙyale ni, zan iya ci da gari na gaba ɗaya, birni da ƙauye na duk zan ci da su. Sai ce haka ne Annabi Suleiman? Ice ƙwarai kuwa. Jibril ya koma, sai Allah ce ka je ka ce da Suleiman, tunda ya ce zai iya ci da bayina, ya ike so ya ce was? Sai ya ce a ba shekara ɗaya zai ci da kowa. Allah ya ce a gaya ma ba zai iya ba, ya rage. Sai ya rage wata 11. Ya ce to a ban wata ɗaya in ci da kowa da kowa, har na cikin ruwa, har na daji, har na cikin gari. Allah ya ce a gaya ma ba zai iya ba. Ya ce a ban sati ɗaya. Allah ya ce ba zai iya ba. Aka ba shi kwana ɗaya. Allah ya ce ba zai iya ba. Sai ya ɗauki awa ɗaya tak. Sai Allah ya ce wace awa kake so? Sai ya ce amma a ban in tanadi kwana 40. Kaji fa, awa ɗaya ma sai ya tanadin abincin kwana 40. Eh, kaji wani abu amin. Wannan ta sa Allah ya ce ya tanadin, ya gama tanadinsa gaba ɗaya, kwana 40 yana tanadi akan awa ɗaya zai ci da bayan Allah. Ije kamar nan layin duk sai sa a kai kayan abinci a ajiye, kar a taɓa, sai awa ta shigo sannan ice kowane gida a ba su abincin da za su ci. Ya kai teku ya ajiye, ya kai daji ya ajiye. Akwai kifi bahamutu wanda ya haɗe Annabi Yunus ɗan mata, ya zo daidai bakin gaba, ai ga kayan da aka tara him za a bazawa teku abin cikin kifi ruwa kenan. Kifin da ya leƙo haka, ifriti ina juyawa, kifin ya daka tsalle ilashe duk abin da aka tara, i koma cikin ruwan, i buɗe bakinsa haka kawai. Annabi Sulaiman ya ce a je a raba abinci, a je na cikin ruwa a ba su. Ifriti yana zuwa ya taraba abincin. Ize ga Annabi Sulaiman, ai na ruwan nan ma ban ga abincin ba. To Annabi Sulaiman dama ina zance da dabbobin ruwa. Aka ɗauko shi akan iska ya to kai, waye ci abincin nan? Kifin ya ka ce ni ne. Annabi Sulaiman, ka bar Allah ya aiki, wannan abincin kullum Allah irinsa so 40 yake ban, ka bani da yunwa kawai. 40 ake bashi, amma an bashi ɗaya ma ana man magana. Sai ka kyala Allah ya aiki. Annabi Sulaiman ya sauko da kan iska ai faɗi, ce Allah ya aiki, na haƙura. Ciyarwar da ba a yi ta ba kenan. To yasa ciyar da bayan Allah sai Allah. Da ka fito shi san abin da zai baka, ko kai baka san abin da Allah zai baka ba, shi kaɗai san wannan. To Allah ka sa mu dace. Hijaban ne suna da yawa, sai a kwana anan ko? Eh, to Allah ka sa mu dace. Masha Allah. To tambaya ce.
Allah ya ƙara lafiya, Allah ya saka da alkhairi. Akwai tambaya guda uku ko in ce huɗu, ɗaya ma kuma ka ba da amsa, sai dai a maimaita don mai ita ya gane akan abin da ake magana. Yake cewa idan an ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum kuma yana ban ɗaki, zai iya mai salati? Allah ya ƙara lafiya.
Ai da ma na faɗa, ko ma sai ka faɗa za ka nitse ka tafi lu. Eh, ai kaga shine ƙarshen ƙazanta dai ko. I sauri ka wawaki manzon Allah, kai sauri kai samu kai masa salati, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallam. Iya nan ma ka samu ka cafa. An gane ai. In kai wannan alhamdulillah, ko ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, kana yi baki ƙari sai ka ɗora masa salatinka, alhamdulillah, haka yayi. Haka in ban ɗaki kana shiga sai ka ji karab an kama sunan manzon Allah, doka masa salati ana. Wannan yayi, za a baka ladan ka cikakken lada wanda Allah zai baka. Shine ka ji nauyin annabi kuma ka girmama shi kuma ka bi magana Allah, ka bi kuma ta manzon Allah. Allah ka samu dace.
Allah ya ƙara lafiya. Wanda ya ce kuma zai iya yin yaban annabi da kiɗa kuma har da rawa? Allah ya ƙara lafiya.
To in na fahimce shi kamar masu waƙe yake faɗi ko wanda suke sa jita ko su sa kalangu, su sa mandiri, su sa waye da sauransu. To abin da za mu duba a nan, 'yan uwa musulmi, akwai abu guda ɗaya.
Nan da 'yan shekaru dai baya da muna angwanci, za a ɗauko itatuwa ɗaura, a kawo yanki a sa, a kawo wayarin a haɗa, a kawo mai kiɗa ya zo yana yi, ana shan taba, ana raye-raye gaban iyaye da makota. Ko ba haka ake ba? Kaji wani ya taɓa magana? To duk abin da mutum zai rinka tsaya ina la'akari da irin da rayuwarsa, sai Allah ya kawo mana canji. Lasifikan nan da in aka sata a masallaci a ce masallacin kafirai ne. Yau duk masallacin da ba lasifika sai aka ma bai ci gaba ba. An musuluntar da su, don su masu lasifika sun yi ta don kiɗa da raye-raye. Muka ɗauko muka dasa ta a masallaci, muka zo muka dasa ta a gun tafsirin Ƙur'ani, aka ɗauko aka dasa ta a gun maulidi, aka dasa ta a gun taro irin wa'annan. Shin sai ka zo ka ce ai Yahudawan da suka yi basi don ku yi wannan ba a daina, ai duk ɗaya ne ko ba ɗaya ba ne? To saboda haka kullum abin da ake so in abin shafi Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, wani zai dan shauƙi, wani zai dan nishaɗi. In zai kiɗan danye wasa da sunan Annabi, shi ma ya san abin da ya. In zai dan yaban Annabi, yaban ya ƙara ɗaukaka, ina daɗa shauƙi, ya san dan abin da ya. Shi ne ƙa'idar magana kawai. Amma ni a fahimta ta inda na ji dai tambayar, masu yaban Annabi da su ake, ko ba da su ake ba? Wani a ce ana kiɗa, ana rawa, ana waye da sauransu, kamar amsance da na ba da haka ake. Duk wani ango sai albarka angwancin gaba ɗaya an ɗabe ta agun wannan abu. Wallahi karta ma ake ƙarshen abun. Ba haka ake ba? Wallahi haka ake. Ai magana ce guda ɗaya. Ko ina birni da ƙauye, ko ina ka kewaya da angwanci haka ake. Sai Allah ya kawo yanzu angon kansa sai ce a zo a ɗauko majalisi, a ɗauko mawaƙiwa ne, a zo a yi teban manzan Allah. Wannan yaban da ake shi zai ɗaure ya janyo albarka ta wannan bikin naka ma. To ba a zo an ma caca ba, ba a zo an ma karta ba, ba a zo an ma shaye-shaye a ƙofar gida ba. Kaga ya za a yi ba a kama aikin shaidan ba, aka awo aikin manzan Allah. Yaban nan kuma Allahu ya yi wa innaka la'ala khuluqin azim. Annabi kuma ifito ƙarar da bakinsa. Hassan mawaƙin Annabi ne, ishigo haka ice mai farin farin ido, mai baki wulik na ido, mai gashi gadar gadar na gira, mai kwantaccen gashinka, mai fuska kewayayya, mai kyalli da haske, in ka to kamar rana, in kun gaba da gaba ta disashe gaɓoɓinka sun seto. Allahu bai taɓa seta gaɓar da ta daidaita kamar gaɓar jikinka bayan Annabi Muhammad. Annabi da kansa icire mayafinsa fa, mayafinsa icire izo iyafa Hassan, yace Allah ma albarka. Ran nan kawai Annabi baya nan sai Hassan shigo masallacin, ice gunda kake zama yafi na kowa, matanka sun fi na kowa, labulan ƙofar ɗakinka yafi na kowa, gidaduwanka sun fi na kowa, ƴaƴanka jikoki sun fi na kowa, tafiyarka ta fi ta kowa. Da ya rinka faɗa sai Umar ima haka, me haka? Sai ce kaga Umar ne wannan waƙen wannan fi kama ina nan Annabi Muhammadu. Sai ce wallahi haka ne, ni ma ga mayafin. Sai ya cire shi ma sai ya ɗora masa. A gani da yake su ba sa gota hadisin manzon Allah, yana kama ma hujja, yace haka aka yi a gabana aka, shi ma ya ɗau mayafin kamar inda Annabi bayar, shi ma ya ɗau nasa ya bashi. Ba a huta ba? To da Umar ya faɗi magana akan wannan sai a rawaito wasu maganganun akan Umar, amma sai bi magana Hassan ice gaskiya ne a gabana Annabi ibaka, ni ma to ganawa. Bai huta ba, gashi ana faɗa. To saboda haka ala ayi halin duk sadda aka ce wannan abu ne ya shafi Annabi, in ba za ka yi ba kame hannunka kewaye ka bagun. Kar ka je garin ka soki abin, ka zo ka soki manzon Allah baka shina ba. Kuma wannan abun ba za ka iya hana shi ba, ya riga ya kafi kenan. Ko akwai mai iya hanawa? Yau da an ga wasa ake ko wulakanci, mu za mu fara fitowa mu fara sukan hanyar ci wannan mun gano ƙarya ne, ba haka ba ne. To amma tun da an gano ba yabo ne na ma'aiki, yanzu yara yaran nan da ake cusa musu ƙaunar Annabi loko da saƙo, in kaje sai ka tare yara suna yaban Annabi. Ba haka ake yi ba? To saboda haka duk abin da za a yaɗa ƙaunar manzan Allah ta kowace siga, in dai ba ta saba addini ba, za a iya yin ta. Allah ka sa mu dace. Yawwa.
Allah ƙara lafiya. A wannan tambayar ke cewa mace ce aka turo mata mahaifiyarta ta rasu, mijinta kuma baya nan, za ta iya zuwa ko jira za ta sai ya dawo? Allah ya ƙara lafiya.
Yau mata yanzu ma sai an ce ta tsaya.
Wallahi tafiya za ta yi, ta yanzu tafiya za ta ai batun ma ta saurare shi ma ta yanzu dai wallahi bai taso ba. Matar ko da kaga ta wannan kai, wannan mace ta cika aljanna. Babanta irasu miji, waye miji? Wallahi gunta ai tana rakitan mayafi ma da za ta fito iganta ice ina zaki babana baka ma ji ba, shikenan kawai ta tafi. Ba ma amsa za ta bashi ba, a wai ai ma ya bata mata rai ma, haka ba ake karatun. To amma kaga a zamanin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, Annabi da ya ce da sahabbai, ku gaya matanku in mun tafi yaƙi da ku, in ba kwanan kar su rinka fita, akwai mala'iku da suke gadin su in ba kwanan, in suna fita suna shiga cikin fushin Allah. Wani sahabi ije samu matarsa ya ce ke za mu tafi yaƙin Hunaini ni da manzon Allah, kar ki fita, haka Annabi ce in gaya miki sai da izini na. Ta ce to shikenan, ya tafi. Kawai kuwa sai ga gidanta ga na babanta a baya, gida huɗu ne tsakaninsu. Babanta sai kama rashin lafiya, zazzaɓi mai tsanani, yan uwan suka zo, baba ne ba lafiya, an ce ki zo ku gaisa. Ta ce to Annabi ya gaya wa mijina ya ce in ba sa nan kar mu fita. Baba fa ta ce Annabi fa. To haka ne ai amsa ta bata, ta ce baba fa, ta ce Annabi ba, to wanne za a bi? Ka san Annabi za a bi. Saboda haka wannan ta sa ta ce ita ba za ta fita ba. Yana suma aka turo manya, ki zo baban naki ina suma, mijinki ne ya fi babanki. Ta ce wallahi mijina ya fi annabi ne ya fi ubana, saƙon daga gun mijina iki. Kirim sai mutu. Aka to a guje, shikenan ki zo ya mutu. Ta ce Allah ka ji kansa, Allah ka gafarta ma, wallahi ba zan fita ba sai na riko da maganan manzan Allah. Ta ki fita. Shi sa ka ji na ce in matan yanzu ne ai ba wannan batun, amma ita kaga ta kafe. Aka kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku tana yana can, sai da aka yi sati duk sai dai waɗanda suka ga za su iya zuwa gunta, ashe kina nan? Eh, babanki fa ne ya rasu. Ta ce wallahi Annabi ya ce ka an fita, in na je ba ɗauke masa zan ba, ba zan magafara ba, zan masa rama ba, wannan ko biyayyar da ne ban san abin da Allah zai ba, da Allah ku yi mun afuwa, wallahi bin wannan annabin mijina ina gaya mun in aka yi mun kuskure an wa Allah, ni kuma ya za in ma kuskure. Sai da kwana 7 Annabi suna dawowa gida ya shiga, za a tattafi sai ga Jibril ya zo. Allah ce kai kiran wannan mijin wannan matas, wannan ka ce mai gaya matarsa kar ta fita in baya nan. Allah ya ce a gaya ma lalle ta bi magana ka kuma ta bi Allah. Babanta bai da lafiya ta ki fita, yana suma ta ki fita saboda riko da maganarka, ya mutu ta ki fita saboda riko da maganarka. Allah ya ce a gaya ma, ka gaya mijinta Allah ya gafarta masa, ya gafarta mata, ubanta dan wuta ne, Allah ya canja wuta ya komar da shi aljanna saboda darajar rashin fitar da bate ba. To da Allah da ta fita ya za yi? Sai ya zaman sa wutas, wallahi zama zai ka gani. Amma da ta bi Allah ga ta gomashin da aka yi mata. Shi sa kullum aka ce ka bi Allah to akwai hikimar binsa a cikin wannan abun. Rashin bin wannan abun akwai matsalar da za ta faru. Saboda haka aka gafarta wannan miji nata, ai uba nata, sannan aka gafarta babansa, aka gafarta babarsa saboda mai darajar wannan ya kawai da ta riko da sunnan manzan Allah. Sannan manzan Allah ce kaji yanzu ga Jibrilu, Allah ya ce ka gaya mata ya gafarta mata, babanta dan wuta ne, an canja wuta an mai da shi aljanna, Allah ya gafarta masa, babarsa an gafarta mata, babansa an gafarta masa saboda darajar matarka. Wannan matar biyayyar da ta yi shi Allah ya bibiye ta. Allah ka samu dace, Allah ka bar mu ma biyayya farma Annabi alaihi salatu wasalam.
Allah ya ƙara lafiya. Tambaya ta ƙarshe, mai tambayar yake cewa zan iya sa sunan 'yata ta Khalifa? Ta Khalifa. Allah ya ƙara lafiya.
Gaskiya ne. Ka san wasu fa sunan burarruka suke sa 'ya'yansu. Wallahi kuwa, wallahi kuwa.
Za ka ji wani sunan kai da kanka an ce me wannan. Yanzu dan Allah akwai sunan annaba na Ƙur'ani 25 duk bai maka ba. Akwai sunan manzan Allah me atanuwa wahidin 200 da guda ɗaya, ga mai dala'ili nan ya kawo, duk bai ma ba wannan sunan. Ga sunan iyaye nan da kakanni duk bai maka ba. Sai ka tsallake ga sunan Allah nan 99, duk wanda ka sa ɗanka yayi. In Abdurrahman ne yayi, Abdurra'uf yayi, duk sunan Allah kawai Abdu za ka sa ka tashi sunan shi kenan. In dai albarka kake buƙata. Amma kwatalifa ko me? Eh? Aka ji ta yi. Eh, wai ta kalifa. Me ta kalifa? Ai kamata yayi a ɗauki sunan da i kamata, wanda da an sa shi a mizani a ce eh me wannan sunan ya gwagwarmaya. Akwai 'yata na sa mata mashaɗa, da na sa mata mashaɗa, me mashaɗa take nufi? Ai ba wani abu ne ma in ka ji za ka yi mamaki. Kuma mashaɗar wacce ta reni Fir'auna ita na sa. Kaga dai Fir'auna tataccen ɗan iska ne. To wacce ta rene shi mashaɗan ni kuma ita na sa. Saboda ana so ka ɗauki wata mace ko wani namiji wanda ya gwagwarmaya da imani akan Allah, sannan ka dasa dan ɗanka ya samu albarka. Kaga mashaɗa ta reni Fir'auna, amma da ta rene shi har Allah ya sa ya girma, tana gidan Fir'auna, ‘'ya'yanta guda huɗu, bi maza bi mata, har ta kai an ka annabi Musa rono gidan, tana goya annabi Musa tana shayar da shi, sannan ta be Yohana babarsa. Ana nan ana nan har ta gama yaye ita Yohana baba annabi Musa ta tafi, sai koma gun mashaɗa. Asiya kullum ta mashaɗa ɗauko yaron nan, ta ce to ta ɗauko annabi Musa ta goya shi. Ana nan ana nan har aka ɗauko annabi Musa. Ran da annabi Musa alaihi salatu wasalam ina zaune gashi ga Fir'auna a zaune, sai aka gasa raƙumi. Dama shi Fir'auna in zai ci abinci kwana uku ne. A gasa raƙumi a daddatsa shi a kawo kan tebur a ɗora masa. Raƙumi fa ka san ƙato ne, kawai ƙashin ake zugewa turis. Annabi Musa ya zo ya zauna nan, ga Asiya a zaune ga Fir'auna. Annabi Musa ya kama ci, Fir'auna ya kama ci. Asiya ta ce to ba a ɗauko ruwa, dama tulu ake ɗauko a ajiye. Aka ɗauko tulu ruwa aka ajiye. Asiya ta tafi ɗaki. Annabi Musa isa iya ga Fir'auna ya doke hannunsa ya ce muna ci kana ci. Sai ce me yasa da babata tana nan baka dake ni ba? Yace to ba Asiya ta zo in dake ta a gaban, in dake ka a gabanta. Sai ce ai ba za ka iya ba. Sai ga Asiya ta to i kuma ci, Fir'auna bai da ka ba. Yace kace za ka dake? Yace ai na ƙyale ka. Saboda me ƙyale? Saboda Asiya an cika zuciyar Fir'auna da santa da tsoronta. Kuma gashi fashi ya ce Allah ne, amma mace tana juya shi. Ka kuwa wannan ƙarya ai ta yawa. Asiya ta tashi ta shiga ɗaki. Fir'auna ya kuma doke hannun annabi Musa. Musa ce ya kake duka na ne? Me na maka? Ice ka daina ci ka bari in rage ma. Sai ce ai ko in ba zan ci wannan ba kai ma ba za ka ci ba. Ice ni ka ga haka Musa, ni ka ga in rene ka a nan gidan? I kuma dokewa. Ice to tun da haka ne, sai ɗaɗa raƙumin duka ya ce tashi kai ma. Sai raƙumi kawai miƙe haka, sai keke akan tebur da komai nasa. Ida annabi Musa ce gangara ka ci ciyawa ka, raƙumi gangara na cin ciyawa. Fir'auna irakito kafar annabi Musa ki ija shi a ƙasa. Sai ga Asiya, ya haka ya ice wannan yaron annabin nan ne. Ya aka ka gane? Kin ga fa abinci na shi ma yana cin abinci. Abinci sai yana cin abinci. Ta ce to kai wannan ba abun alfaharinka ba ne? Ai abun alfaharinka ne. Ka tara duk wani mai sihiri kowa ya shi, a yanka dabba a gasa ta kace su tashi ta, duk duniya ba mai wannan sai ɗanka. Sai ce kuma kin ga fa haka za a yi. Ta kau da shi gaba da wannan tunani. To wannan mashaɗar da ake da ne magana a kanta, mashaɗa ce tana zuwa. Annabi Musa alaihi salam sai ta ce masa ka kula da Fir'auna, ya zuba dafi a wani abu yana so ya baka ci. To in yanke magana dai, Allah ya aiko annabi Musa bayan ya je Madayyana ya dawo wajen annabi Shu'aiba ya samo annabtarsa. Yana zuwa aka yi gwagwarmaya, aka yi gwagwarmayar. Ƙarshen mu'amala Asiya ta haɗa kai da mashaɗa Duk wani sirri na gidan Fir'auna Mashaɗa ta san shi, ita ke gaya annabi Musa, ta gaya Asiya. Ran nan sai Fir'auna ya ce, Mashaɗa zo man, na ga kuna da alaƙa da wannan yaron Musa. Ta ce wallahi annabin Allah ne kuma ubangijinsa gaskiya ne, kai kuma ƙarya ne. Sai ce to ya rikitar da ke? Ta ce ai ya rinar da ni, ba rikitarwa ba, rinar da ni yayi, ya rina ni na koma irinsa. Wallahi a zuciyata Allahunsa ne kaɗai, shi kuma annabin Allah ne. Kaga ma hannuna, kaga wannan attaurarsa ce nake karantawa. Sai ce to za ki haɗu da haɗari. Ta ce ai kwara ma in mutu, ya ce in an tafi gun wannan Allah rahama ake tafiya, kai ko azaba ake samu a gunka. Ya kamo 'ya'yanta guda biyu mazan nan, ta fa goya shi a bayanta. Ya ce ki zagi annabi Musa ko ki zagi ubangijinsa ko in kashe 'ya'yan. Ta ce kashe su, ko ma ba kashe su ba za su mutu. Ya kama ta ya kwantar da ita, ya ɗauki ɗan ɗaya ya ɗora a nan, i yanke kansa, i yanke kan ɗayan, i zira sarƙa a nan ɗin hanci, irata ya mata, ice to Mashaɗa, na gaya miki ba ni da kyau, na fara kashe 'ya'yanki bi saura biyan na gidan miji zan je in to da su ma in musu haka. Ta ce je kai. Ya tura Hamana aka je aka ɓallo matan, iyanka sa a kan ƙirjin Mashaɗa, irata ya mata binan binan. Yace kuma in ga mai taɓa a kira Musa in ya isa ice ce ki. Ta ce Musa ko bai cece ni ba, ubangijinsa ina kallo, kuma ina tabbatar ma kai tsinanne ne, ubangijinsa ko maɗaukaki ne. Kuma annabi Musa sai ya galaba da kanka, ina tabbatar ma annabi Musa sai ya gagare ka, kuma ajalinka yana hannun Musa. Take gaya masa, sai ce ba makawa zan kashe ki. Asiya kin ji abu take eh abun ta faɗa gaskiya ne, kai la'ananne ne. A'a, sai ya ji sun haɗe, sai ya ce kawai a haɗa mata tanderu na wuta. Aka haɗa tanderu irin na gurasan nan, ya kama Asiya ya ɗaure ta, isaka ta a cikin tanderun. Ya kamo Mashaɗa ya saka ta a cikin tanderun, ice Hamana kunna wuta. Wani kwarjininta duk babu a idona tunda tana son Allah Musa da Musa. Ke ma Mashaɗa duk alaƙanmu da ke na datse, kin zaɓi Allah? Ta ce na zaɓe shi. Kashe ki zan? Ta ce kashe ni. Annabi Musa ya riga ya ban Allahnsa kuma na karɓi Allahnsa. Aka haɗa wuta, Asiya da ta motsi wutar ta fara shigarta, zananta ya fara kamawa yana hayaƙi. Jibrilu ilaika ya ce Allah ya ce ki yi haƙuri ki mutu haka, mijinki a aljanna annabi Muhammadu. Shi sa ka ce Fir'auna bai taɓa jima'i da Asiya ba, da ya zo zai sha'ani sai a ɗauke ta a turo majaka ya ta gumurzu. Wallahi haka ne siya nuna, wallahi da jaka yake sha'aninsa, amma ba da Asiya ba. Ita an ajiye ta ne a gidan Fir'auna dan annabi Musa, kuma haka aka yi. To kaga ma shaɗan na haka aka kashe ta. Da na ga irin aikin da ta yi, na ce ni ko wannan matar sai na sa ‘yata in na haifa sunanta don ta samu albarkar mai suna. To ana so in za ka sa suna ka ɗauko wannan ya imani da Allah, aka yi ba Allah ya ƙi da samar dan ɗanka ya samu albarkar wannan abu. Amma ka zo ka ɗauko wani suna kai kanka in an ce to algafar ta malam me ma'anarsa, kama kama za ka fara yi. Wai kana so duk unguwa ku a ce ba irinsa sai kai. To akwai sunayen annabi ai, ka ɗauki Mawahibul Ludanniya, sunan manzon Allah guda 1000 ne a ciki, ka ji sunaye iri-iri, ɗauki a nan ka dasa. Wallahi akwai sunan da a duniya ba taɓa sa shi ba, kuma ina cikin littafin. Kai ka ɗauki Anwarul Muhammadiya nan kusa, akwai sunan manzon Allah ciki kala-kala na ahal kitabi, na nasara da na Yahudawan da na Larabawan. Ka zaɓi wanda kake so, wanda in ka fito da shi unguwarku sai a rasa maya sunan yake. Amma a ce ka ɗauki suna ka ƙaƙaba ɗanka sunan da na dabba ne, dabban ma mara kyau, ko ma burinka. Eh, haka ne ai. Eh, yara ne suke wasa, wani ce sai ni damusa, wani ce sai ni giwa, wani ce sai ni ɓauna, wani ce sai ni kare, baban sai ce haka. Wannan ya ce damusa, wannan ya ce ɓauna, giwa, ka je ka canja. Wata ruwa ka ce ya ce sai ni biri, baban sai ce ka je ka canja birin nan. Sai zo ce baba sai ni kare, sai ce to koma birinka. Ware birin da kare ko? Gani? To ana so wallahi yan uwa musulmi in za a sa suna, a sa sunan da ya kamata. Sunan da ya kamata shi ake buƙata a sa. Allah ka sa mu dace. Farma annabi alaihi salatu wassalam, insha Allah.
Allah ya ƙara lafiya.
Yanzu za a yi addu'a, kuma an ɗan yi barancan jan kunne akan wanda duk sabgar da za a yi matasa sai ga abin ma ya gurɓata. An ɗauko dijan ma bai isa ba, sai ga mace da namiji abin kamar bilufin a santoci, ga kuma gari na musulmi ana yin DJ, mace da namiji suna rawa suna rungumar juna. Shine iyaye suka ce da Allah a yi jan kunne ga matasa. Allah ya ƙara lafiya.
Gaskiya ne. To gaskiyar magana kamar inda aka faɗa, kuma dama matasa su suka yi gwagwarmaya suka taimaki Annabi Muhammadu aka kafa addini. Shi sa duk garin da ike na matasa to alhairi ya yawa a garin, sharu kuma ya waje. Matasa ne sukan haɗu su kafa abu na alkhairi, su ga cewar ga iyayenmu da 'yan uwanmu da kakanninmu, mu ko musulmi ne, me wani gudunmuwa za mu bi addinin musulunci. Wannan abu mace da miji kuna kallo wasu ma fa maulidi ma su kansa ake fa a ce ai an haɗa mata da maza maulidi wannan, maulidi wannan. Sai ka ji wani ya fito ya ce a ga sunan sun haɗa mata da maza, ai haramun ne. To yaya kuma ka zo matar aure ko budurwa kana saurayi matashi ka ɗauko aikin shaiɗan gadan gadan ka dasa shi a ranka, ka dasa shi a unguwarka. Wannan fa sunna ta sunna ta sharri yana da ladanta da ladan wanda duk ya aiki da ita. Wanda ya kafa abu na alkhairi yana da ladan alkhairi da ladan wanda ya wannan abun da shi. Shi sa ƴan uwa kamar inda su iyayen suka ce mu ja hankalin kanmu da kanmu, wallahi wannan abun da ake bai da kyau ko bai da tsari. Duk abun da ya saba manzon Allah mu kiyaye masa, duk abun da ya saba alkur'ani mu kiyaye masa, duk abun da ya saba wa tsarin Allahu mu bar shi. Wannan duniyar fa ba za mu dawoma a cikinta ba. In yau kai ne gobe ba kai ba ne. Manzon Allah da ya zo fati sai ya ce da sabai aina Ibrahim, suka ce yau fati. Aina Musa kalimullah, yau fati. Aina wane, ya ta faɗar annabawa gaba ɗaya, har wani sabi ce laitahu sakata, ina ma annabi ya shiru haka. Suka ga yana ta faɗa ina canjawa ina hawaye. Ice wata ran za a ce aina annabi Muhammadu, za a ce yau fati, za a ce aina Abubakar, yau fati, aina Umar, yau fati, aina Uthman, yau fati, aina Aliyu, yau fati, aina Sa'adu, aina Sa'id, aina Abdurrahman. Ita faɗa har sahabbai suka gaji da cewar ina ma manzon Allah ya shiru. Yau suna ina? To masu abin ne, to kai zaka zauna yau da Allah ina Fir'auna? Shi fara kago irin wannan fitinas, ya haɗa mata da maza a yi rawa a shagiya a zagi Musa a ɗaura Musa a kori Haruna. Yau yana ina? Ba shi. Shi sa ake so kai matashi kullum ka zama ka ɗau carbi, ka siffatu da siffa ta addininka. Masallaci, makaranta, majalisa, a kafa makaranta, majalisa, a kafa yaban annabi, salatin annabi, a da'irori su diwani su waye, da an shige ku an san wa'ancan mutanen kirki ne. A rinka siffata ka kullum da addinin Allah ya fi a rinka siffata ka da addinin shaiɗan. Shi sa kullum ake son musulmi iyo kansa faɗa. Manzan Allah da izo duniya na taɓa faɗa wallahi Allah kenan, manzan Allah sai da sabbai suka yi taro suka kafa kwamitin shuhura, suka ce tun safe idan ya zo ya sallah asuba in ya kalli alfujir haka sai 9 zuwa 10 hasken rana ya shigo mai, ya shigo mai, sannan manzan Allah ya juyo ya ce salamu alaikum, a ce akwai baki, ya ce a shigo da su, can za a ba su musulunci, nan an kafa tuta, nan an zo tambaya. Haka annabi ya fara sai a zuhur. In aka yi a zuhur, la'asar a dukufa ta zo, magariba, insha'i, in aka yi 11 dare, 12 dare ga baki sun yi layi. Sabai suka ce kai tun fa safa ba dabino ike gurgura shine abincinsa sai ruwa, baya iya tashi, sai dai ya tashi ije can ida ya koma ya zauna ya ce sai suwa, a ce suwa ne. Sabai suka tausaya mar, suka ce tun da izo bai taɓa wani abu in ba aikin Allahu ba, kai kuma in ka ce za ka yi aikin shaiɗan yaudara kanka kai. Ya annabin da Allah ya aiko maka kai ya zama ba shi kake koyi ba sai shaiɗan. Sannan sabai suka ce don Allah mu bashi dama in 11 dare ta idan Allah kowa ya mana afuwa. Sai a tura manyan sabai ya ce ku je can ku tare, idan baƙi sun to da Allah ku zaunar da su ana, in yi gansu in za a kwana sai ya gansu. Shi bai tsara kansa ba, ya ce duk wanda izo ganin sa kar a hana ya gan shi, shi annabin Allah ne, ba ruwansa da wai ko kaza ne ga matsayinsa, a'a ba ruwansa da wannan.
Duk wanda izo kowaye kai zaka gan shi. Haka manzon Allah ya saki kansa. Shi sa in ka sake ma kana sahabi ya ga ka tsare mai wani bako ya zo gunsa, to ba za ka kuma so kai wannan abun ba. Su kuma suna yi ne dan tausaya masa. In 11 ta yi a lallaba shi, ai sai ka shiga gida rasul, dama ƙofar ta cikin gida ce. Ya annabin Allah a shiga, har ta kai an haɗa kai da sai na Abubakar Siddiqu. Aisha ki turo ki ce ana kiransa. Ta turo ta ce ina ma'aiki gani, Aisha ta ce ka zo tana son ganin ka. Yana shiga ta ce wallahi sun tausaya ma ne ka dan huta. Ice Aisha ba fa a hutu a duniya, aikin Allah muka zo yi. Kwana nawa za mu je mu tadda abun agun Allah, in ba kai wannan abu Aisha sai yaushe za a yi? Haka fa ike yi fa. To kai kuwa farar hula sal, Allah gafarta malam. Allah wallahi in baka yi wannan aikin ba wanne za ka yi? Me muke sallah ce ba guda biyar, sai wannan karatun da aka ce a tsaya a yi. To amma har mutum ya tsallake wannan ya ɗauko aikin shaiɗan ya zo ya dasa shi, ana rawa shaiɗan yana baka wata irin jin daɗi, kana tsalle kana juyi, abin da yake babu kyau ka zo ka cakuɗanya da fushin Allah da fushin Ƙur'ani, fushin manzon Allah, da wanne zaka ji? Wallahi duk da haka duk inda 12 dare ƙarfe 1 dare ta yi, sai manzon Allah ya tura mayafin guda. Saudat ba ni buta, Aisha ba ni buta, ya tashi ya dasa alwala, ya zo gaban Allah haka ya tsaya, ya ce ya rabbi babu ni ka kage ni, ka ce na fi kowa Allah godiya zan ma ita na fuda. Haka fa manzan Allah yake yi. Sai ya sallan nan raka'a 13, i 10 kiyamar lailin shafa'i da wuturi guda 3. Haka manzan Allah yake har ibar duniya ba ranar da baya yin ta. Wallahi Aisha ta ce in na taɓa nan ɗin sai in ji ya kumbura, jini ya taran masa a kafa. Saboda in yi tsaya, in kana tunanin izu 1 zai tsaye, sai ya izu 10, sai ya zuke izu 10 nan tas sannan ya ruku'i. To yaya? Haka manzan Allah yake yi. Aisha ta ce mai ma'aikin Allah, Allah ya gafarta ma ba ka da zunufi, ya ka ɗora kanka wannan. Ice ya Aisha, afala akuna abdan shakuran, bana zamo bawan Allah mai godewa Allah, babu kai Allah ya kage ka, ice ga abun da kake so ka ƙi yin wannan abu. Aisha ni fa za a yi koyi da ni, in ba na yi ayi. Sai ya dasa kansa wannan abu. To yana da kyau ƴan uwa, ko iyaye ba su hana mu ba, ya kamata mu yi kanmu faɗa. Sabon manzon Allah matasa ne, 'yan shekara 25, 30, 18, 20, manya-manyan su ne sa'annin manzon Allah 'yan shekara 40. Da su ba aka haɗa kafa addinin ya kafu gangam, suka ƙi ja da baya akan la ilaha illallah. Ga sha mun samu, to kamata ya mu kuma kan miyo kanmu ta'adi, dan ta'adi ne, Allah ka sa mu dace. Kuma wannan aka yi dan su Allah ya kaddara a ce su daina din, a rage, ragewa ake. In aka rage alhamdulillah an samu nasara, an ji faɗan manzan Allah, an ji faɗan Allah, kuma an yi riko da alƙur'ani, kaga shikenan. Allah ka samu dace. Masha Allah. Sallu ala nabi. To sallu ala nabi. Iyayenmu da kakanninmu na suka bata, Allah ka musu rahama. Wanda muke tare da su Allah ka raba mu da su lafiya. Bukatu na alheri Allah ka biya mu da su, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka kyauta ƙarshen mu, Allah ka sa ƙarshen mu kyakkyawa ne, Allah ka rufe asirin mu duniya da lahira. Duk wanne ya zo nan Allah ka faranta masa, duk wanne ya zo nan Allah ka saka masa da alheri, duk wanne ya zo nan Allah Ubangiji ka sada mu da manzan Allah alayhi salatu wassalam. Masu sana'a Allah ka mata albarka, mara sana'a Allah ka bashi, mai aiki Allah ka sa albarka, mara aiki Allah ka bashi, mai jari Allah ka sa albarka, mara jari Allah ka bashi, yan makaranta Allah ka ba da haske, kuma Allah ka ba da buɗi, Allah ka sa mun dace. Alfarma annabi alaihi salatu wassalam, shi da ya shirya wannan abu ma Allah dan Allah ya saka masa da alheri, Allah ya biya bukatunsa, Allah ka faranta masa. Alfarma annabi alaihi salatu wassalam. Salati 10 ga annabi. اللهم يا دائم البقاء، يا سميع الدعاء، يا واسع العطاء، يا أرحم الضعفاء، يا رافع السماء، يا سريع الجزاء، يا عظيم الثناء، يا قديم السماء، يا كسر الرفاء، يا لطيف لما يشاء، يا محمود، يا معبود، يا مشكور، يا مذكور، يا معروف، يا ميسر، يا عزيز، يا رحيم. Allah ya faranta muku, Allah ya sada ku da alheri. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.